Kada ka taɓa yanke ƙauna da kanka. Idan kana cikin wani yanayi da ya sa kake jin kamar rayuwarka ta yi maka nauyi, idan kana fama da rashin kuɗi, rashin aikin yi, matsalar aure, cin amana, gazawa da kuma kana ganin kamar duk abin da kake yi baya haifar maka da komai, wannan saƙon naka ne. Ina son ka tuna wani abu guda ɗaya: wannan lokacin da kake ciki ba shi ne ƙarshen rayuwarka ba. Wataƙila kana kuka ne yau, amma kuma za ka iya kuka har abada ba. Wataƙila kana cikin duhu yanzu, amma kuma hakan ba wai yana nufin cewa haske ya riga ya ɓace maka ba ne ba. Akwai haske a ƙarshen rami. Rayuwa ba wai kullum take tafiya yadda muke so ba. Akwai lokacin da za mu ga muna cikin farin ciki, akwai kuma lokacin damuwa, akwai kuma lokacin da komai yake tafiya daidai. Akwai kuma lokacin da mutum yake tambayar kansa, me yasa hakan yake faruwa da ni ne? Amma ka sani cewa duk ba kowace matsala ce take zuwa mutum domin ta karya shi ba. Wasu matsalolin suna zuwa ne domin su koya maka haƙuri, ƙarfi da kuma dogaro da kanka, sannan kuma ka dogara da Allah. Kada ka kalli rayuwar wani ka ce shi ya fi ni. Baka san abin da ya sha kafin ka gan shi a wannan murmushin ba. Baka san daren da ya yi yana kuka ba. Baka san ƙoƙarin da ya yi har ma ya kai yanda kake kallon sa a yanzu ba. Don haka sakamakon da ka ga mutum na ƙarshe, ba wai hakan yana nufin cewa shi ma bai fuskanci ƙalubale ba ne ba. Idan ka taɓa faɗuwa, ka tashi. Idan ka yi kuskure, kada ka bari wannan kuskuren ya sa ka manta da kanka, domin gazawa ba wai ita ce ƙarshen rayuwarka ba. Wani lokacin mutum yana kusa da nasara, amma kuma saboda bai ga sakamako da wuri ba, sai ya daina. Kada ka kasance cikin wa'innan mutanen. Ka yi haƙuri, ka ci gaba, ka tuna lokacin da ka taɓa fuskantar wata matsala a baya, amma kuma yanzu komai ya riga ya wuce kuma ka shawo kan abun. Wato amma a yau kana nan ne ka tsira, wannan ba zai taɓa zama ya ce shi ne zai zama ƙarshen rayuwarka ba. Wataƙila ba yau ba ne ba, wataƙila ba gobe ba ne, amma kuma komai lokaci ne kuma komai zai ƙare. Saboda haka idan kana fama da rashin kuɗi, kada ka daina neman halal ɗinka. Idan kana neman aiki, kada ka daina ƙoƙari. Idan kana sana'arka ba ta tafiya yadda kake so, ka nemi abin da za ka gyara. Idan kana cikin matsalar aure, ka yi ƙoƙarin warware shi cikin hikima yanda ba za ka samu wata matsala ba. Idan an ci amanarka, ka koyi darasi, amma kada ka ƙyale abin ya sa ka ka rage ƙimarka. Wani cutar da kai da aka yi ba wai yana nufin ba ka da daraja ba ne. Kada ka bari maganar mutane ya dinga ayyana maka wasu abubuwan da za ka yi a rayuwarka. Wasu za su raina ka, wasu za su raina mafarkinka, wasu za su raina ƙoƙarinka ma gabaki ɗaya. Amma kar ka damu da waɗannan mutanen, ka ci gaba da yin abin da kake ganin za ka samu mafita. Ba dole ba ne kowa ya fahimci tafiyarka. Abin da ya fi muhimmanci shi ne ka san inda kake son zuwa kuma ka yi abin da ya dace domin ka isa inda kake son ka je ɗin. Ka yi addu'a, ka yi aiki, ka yi haƙuri, sannan kuma ka dogara ga Allah. Wato duk lokacin da wani abu ya same ka, ka gaya wa Allah, komai naka zai zo ƙarshe. Ni ce taku kullum kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha. Na gode.